Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. A bidiyon mu na yau, insha Allahu, zan nuna muku yadda za ku yi updating ɗin wallet address ɗinku, wato na cikin Avive, wanda suka yi sanarwa cewar kowa ya je ya updating ɗin wallet address ɗinsa. So da fari sun fi so dai mutum ya sa wallet address ɗinsa na cikin OKX ko Trust Wallet ko kuma wato wallet ɗin cikin OKX. So gashi nan na shigo cikin wannan ɗina kamar yadda kuke gani, za mu yi amfani da MetaMask. To da ka zo sai ka taɓa nan sama inda aka rubuta Arbitrum ɗin nan. So yadda za ka yi adding ɗin wato Arbitrum ɗin zan nuna muku. Da ka shigo nan za ka gan shi a cikin list ɗin nan. In baya nan, kawai sai ka taɓa nan wajen add network ɗin nan. So da ka taɓa add network za ka ga Arbitrum a nan. So in ma babu, za ka iya shiga wajen ɗaya gefen can ka je ka yi adding ɗinsa. So amma za ka gan shi a nan gurin confirm. So da ka ga Arbitrum ɗin nan, kawai sai ka taɓa shi. In kuma babu, za ka shiga kamar yadda ake adding ɗin ko ka je ka nemo information ɗinsu, sai ka sa contract address ɗinsu kenan. So kawai sai ka zo ka wannan. So idan ka fito da shi ya shigo, ya network ɗin ya sauka, kawai sai ka zo ka fito da token ɗin. So yanda za ka fito da token ɗin shi ma, sai ka taɓa nan gurin da aka rubuta import token, kawai sai ka taɓa shi. So akwai contract address wanda zan ajiye muku a ƙasan bidiyon nan. So sai ka zo ka sa contract address ɗin a nan gurin. So da ka sa shi, za ka ga ya nuna ma haka Avive, ga decimal ɗinsa nan, ga komai da komai, sai ka taɓa import. So da ka taɓa import ɗin nan shine za ku gan shi a nan gurin ya zo ya sauka. So da ka fito da shi ya zo ya sauka, ko a MetaMask ko a wallet address wannan Trust Wallet ɗinka, sai ka taɓa shi, sai ka je ka copy wallet address ɗin naka. So gashi nan na taɓa shi. So da ka taɓa shi, sai ka yiwo ƙasa. Idan a MetaMask ne, za ka ga gurin da aka rubuta receive, kawai sai ka zo nan gurin sai ka copy wallet address ɗinka. So gashi nan za ku ga na kwafa, amma bari na nuna muku. Gashi nan inda aka rubuta copy ɗin nan, nan za ka taɓa, sai ka zo ka copy wallet address ɗinka. Bayan ka kwafa, kawai sai ka yiwo baya, sai ka koma cikin wallet ɗinka, ko in ce application ɗinka na Avive. So gashi nan na shigo cikin application ɗina na Avive. So kana shigowa, so za ka ga wato a sama ga abubuwa nan wajen banners ɗin nan suna wucewa. So za ka ga wani alamar wallet, gashi nan wannan Avive World ɗin nan. So sai ka zo ka taɓa shi. Da ka zo ka taɓa nan gurin, so gashi nan kun gan shi nan, shi za ka taɓa. Da ka zo ka taɓa shi, zai buɗe ma wani feji inda za ka je kai updating ɗin wallet ɗin naka. So da ka zo za ku ga ga site ɗin nan. So kun gani saura kwana 2. So duk wanda ya san bai yi updating ɗin nan ba, bidiyon nawa ma na yi shi a makare. So mutum ya sauri ya je updating, wanda da ka zo nan gurin kawai sai ka zo za ka ga inda suka ce ka sa email ɗinka, za su tura maka OTP. So kawai sai ka zo ka sa email ɗin naka a nan gurin, sai ka je ka kwafo OTP ɗin, gashi a nan, sai ka zo ka sa OTP ɗin, sai ka taɓa sign in. So yanzu bari na shaf shaf na shigar da na. So gashi nan na riga na sa email ɗina. So da ka sa email ɗinka, ka sa password ɗin nan, wannan OTP ɗin zaka ga sun nuna maka inda zaka editing. So amma kun gani ina ɗaya daga cikin waɗanda ba su yi wa payment ba. To sun ce dole sai wanda suka taɓa yi wa payment a cikin OKX, ko kuma wanda ya sa OKX wallet address ɗinsa, ko kuma wanda ya sa ID ɗinsa suka tura mai payment ɗin nan da suka tura, so shine zai iya. So ni gaskiya a lokacin ban san me ya faru ba, na riga na gama komai, sai lokacin da za a yi payment ɗin kawai na shiga application ɗina na Avive, sai suka rubuta min sai na ƙara yin KYC, wato KYC na ya sauka. So a lokacin na yi ta ƙoƙari, na yi ta ƙoƙari na KYC, suka rinƙa ce min wato go slow ɗin nan ko menene haka dai, na haƙura. So shi isa ni ma ban samu na yi receiving ba. To duk wanda ya san ya yi receiving na wancan, so wannan lokacin sai ya sauri ya je ya updating wallet ɗinsa. Allah ya taimaka.